Sai a bi har zuwa rayuwa ne, ba za su taɓa barin ku ba, wala ya zaluna ne, ba za su taɓa bari ba ne, ba za su taɓa. Allah ya taimake mu da alƙunutu da abin nan sun yi ta salim alim ba aika da jirgi ba ka suka so ai ba. To yanzu ma za su ta abubuwan da za a yi su huta mu dan mu samu ni da suna a tunzura su samu abin da za su hanyar da za shigowa. Mu yi hankali saboda mu tashin mu mutuwa su ci. Sun fara ɗanɗanawa kufir Faransa ya shirya aka yi taɓa kufir Faransa ba zuwa.
Da yunwa.
Da yunwa yanzu UNICEF suna abin nan, ana zuwa ba ga kasuwa, ana share kasuwa ke wasu zuwa suna neman bikin bola.
Ana gita abinci.
Ana nan tsinta karahuna ake tsinta nan mu wajen bola ko karahuna ake tsinta, amma su ta abinci ne suke nema. Ko ba gaba. To ka gani ya za su yi mutanen ga su bar ku. Ba za su kamar muna cikin hawa mai shi ya rantse mara shi ya rantse. Eh mana mu da addinin mu da al'adun da arzikin mu mun rantse mun ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
Tabbas. Da arziki.
Su kuma su ma sun rantse sun ce sai sun abin nan. To haka ne ake. Tunan dole mu ne za mu ƙoƙari mu ƙara gyara alaƙar mu da Allah kuma mu ƙara gyara abin nan saboda alƙunutun nan suna ta bincike abin nan ga. Wani sojin Amurka wai suke kawo cikin mawara ya je tambayar sojin horon shi wai ish alƙunutu wai alƙunutun ga wai ke zai ji da ƙunutula. Yace dai sun kwanta sai ko farta bani. Eh, ya ce duk dai abin da kai dai ka gyara bani ɗinka kenan alƙunutun nan dai kawai dai ba ta barin ka.
Ba ta bari. All right, good.
A ba ta barin kowa. Eh mana. Mun gane ko? To shi ne kenan ka gani duka wanga tarikin. Yanzu gaba ta ƙarshe wanda kuma babu lokaci tana sai mu bari wata muhadarar sai a yi ta saboda babu lokaci. Dan mi aka yi zaɓu ga musulunci dan a yi ta'addanci? Dan mi ba a komi ba sai musulunci? Ko jihadi aka ɗauka dan aiwatar da ta'addanci. Dan mi? Wannan wata muhadara ce mai zaman kanta, ban san in shakka na bani ba minti 5 gurguje.
Ga jama'a nan ni wanda magana. A ba da alƙalumma ne mutane su ji. Amma
Za a ba da ƙarƙalin ma cikin minti 5.
to.
Mun gane ko? Abin da yasa aka raba ga sabar a harbikar sana. Aka laɓe ga musulunci ake aiki ake toye wani ta'addanci. Saboda musuluncin ga an san da shi ne addinin gaskiya kamar da muka gani cikin shahida duka sun tabbatar, alƙaluma sun tabbatar musu da hakan ga Nijar ma kasance maka Afirka ma kadai ko matakin duniya a Nijar buhun da aka yi akwai wani dynamique de l'enseignement islamique au Niger Olivier Mesnier wajen 99 akan gayi ɗan horon shi ne. Ka da bilge Maradi. Karatun abun nan ne yake da suna musulunci a Niger. Maradi da Muzagan. Mun gane ko? Aka tattaro duka dama yau Borno ma da aka kawo Boko Haram ai sai aka karatu ba su maka haka nan su. Duk wani buhu ɗin nan don ga jam'iyyar da suka ONG duk aiki suke tana da aiki. To aka yi wannan, sannan akwai wani wanda wani shi dan Afirka ma ne shi aka ba shi kwangilai abun gashi shi ma yayi l'impact de l'enseignement islamique au Niger. Shi wani ba shi ma na doctora wani ana ce mishi wani biya ba ce. En 2010. Mun gane ko akwai wani répertoire na école coranique au Niger. Wani daftari na dukkan makarantun allo, makarantun zaure. Dukkan manyan manyan malamai na da zaka gani da na fara karanta zaka yake ganin hadda su shakkin malam Abba na Maradi, shakkin malam Dan Jiratawa, duka manyan manyan da kuka sani cikin da suka yi taka rawa cikin karatu na zaure lokaci. Duka an yi repertoire. Yo mana ai duka wannan duka buhutsin da suka yi ai da ma dan cimma irin wannan muradun na nesa na dogon zango. Mu ne muke kwana ba mu karatu. Ashe ka ko da shi in kawo ne ina jinjina mu malam yadda yake harrada ku kamar dole ne duniyar yanzu ba ta yiwa ka rayu babu karatu inda kana so da yake tsira.
Kuma wayayyen karatu.
Eh, wayayyen karatu kuma ba alma'u da ruwa ba. Mun gane ko? To kenan dole sai an tashi ne da to abin da aka sanar da addini to sun tabbatar musu duk uwan ga masu buhus in cewa wani musulunci a Afirka ko a duniya gani nan ne bari nan ba abin da zai iya, kuma akwai shabab masu tasowa wanda ba a iya kashe musulunci masu suna nan. Muna da shakki Abdul Malik, Allah ya ƙara rayuwa. Allah ya ƙara rayuwa.
Almajirin malamai.
Mun gane ko?
Almajirin malamai.
To wannan shine kenan in dai ana ba da malam ai suna ta mutaba kare zo su sunna ha. Ai duk wani wasu an shida.
Akwai wani karatu da muke yi domin mu ne ga malam Sham, malam nasu, malam Sham. Wani shine ke nasara shi bisa abin nan yake. Wala wata ran wani authority kira ne ya ce yake abu yake wani rufa tambayoyi. Yace ah okay, amma ya kai can. Suna da duk wani da ke da wani ɗan nishaɗi adana sun ga kenan saboda aiki ne sa suka ce Abdulmumuni, jami'an Abdulmumuni suka ce l'islam est rentré par la grande porte. Musulunci ya shigo ta babbar ƙofa. Shi ma yana ba da muhadara can shi na gani irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala tare da wannan kulliya ta aymin Allah subhanahu wa ta'ala yake haɓaka musulunci. To wannan shine don su duk abin da ba su so, to shine yanzu sai mu koma cikin littafin su yanzu tun da muke kawo Qur'ani ko sai mu koma cikin Bible. Sai mu ɗauko, sai mu gani da Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba mu nan ne a cikin wannan sura ta abin a cikin Tauba cewa yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nur. Mun gane ko walau karihal mushrikun. Mun gane ko to wannan shine babban abun a rabu daga musulunci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha zawa ila al-ard fara'aytu masariqaha wa magharibaha. Allah ya gwada mishi duka inda mulki ce zai musulunci zai kira. To mu koma dai mu ɗauko ta daga bakin su, daga cikin Bible. In ka ɗauka cikin Daniel text a gurguje, Daniel 2 aya ta 1 zuwa ta 46, sannan Daniel 6 aya ta 1 zuwa 28. Kun ka ɗauki uwan ga wanga shan hukan, mun gane ko in kana da Bible in ka je ka duba, za ka ganin cewa Allah subhanahu ta'ala saboda dama mun ce wahayi mishkatin wahida yana tawa dama daga wurin Allah ne duka. Wanda duk da sun canza sun harrafa akwai abubuwa da yawa ba su iya su harrafa su. To yanzu a nan ne Allah subhanahu ta'ala ba da tarihi sai duniya baki ɗaya yadda ya faɗi a cikin Qur'ani kuma a cikin wannan sauran da ta tahon to sai nan ne sai mu aka gani yadda dauloli za su canzuwa a duniya a tarihin duniya baki ɗaya. To nan sarki ne na lokacin da ake ce ma Nabucodonosor ya yi maholki na sarki ne na Empire Babylon, daula ta Babila. Mun san da daula ta Babilawa daga cikin manyan dauloli a Iraq a cikin duniya. To wannan daula da ta yi ƙarfi a wannan lokacin, to sarki na lokacin ya yi maholki. Da ya yi maholki sai ya manci maholkin, sai ya waye gari ya rikice sai ya ce a tattara mishi malaman shi na fada da duka masu mahaushin baki. Sai ya ce shi ya maholki amma ya manci yanzu abin da yake so ku tuna mini mahalkin kuma ku mun fassara. Suka ce Allah baka nasara ba wanda zai iya wannan, ka dai ba mu mahalkin mu mun fassara maka. Yace a'a na mance, ku tuna mini ku fassara mini. Suka ce ai ka kawo aiki. Yace a kun san abubuwa ko kuna muna arwa kuna kaza to ku ga abin da ya saboda mulki hannu da kwana. To haka nan ne yanzu ya aka yi sai da suka kasa ya ce to aje duka ai in idamu a kashe su, aka musu hukuncin kisa ya ce aje a kashe su ba su da amfani sun kasa yadda shi daga matsala. Yanzu sai Daniel ya je. Daniel yana daga cikin annabawa na bari Isra'ila wanda lokacin da suka suna fursuna a nan Babila an kamo su fursuna yaƙi lokacin da 40 sana ce fi huna fil ardi Allah lokacin da suka ta yawon nan aka suna ta wahala ana ta abu nan to za a kamo shi a kawo cikin fursuna yanzu da shi da abokan shi yanzu suna gidan kaso. Da ya ji labari sai ya ce shi yana zai ɗauki wannan tahaddi. Ya zo ce shi zai fassara ma sarki mafarki a bashi ɗan lokaci sannan amma yana roƙon sarki ka a aiwata wannan ka a zartar da wannan hukunci. Ya ce Allah baka nasara zan fassara maka wannan mafarki. Zan roƙi Allah na ya bani fassara ya bani mafarki ya gaya min mafarkin kuma ya bani fassara. Ya ce a gurguje ya ce Allah baka nasara abinda ka gani kana kwana ka ga wani narkeken gunki narkeken gunki da kai na zinariya da gaba ƙirji da hannuwa na azurfa da ciki da katattarai na tagwalla sannan kafafuwa na ƙarfe amma a cikin ƙafafun kuma ƙafa guda akwai gafaffen laka sannan da an yatsu guda 10 mutum dai gashi amma narkeken abu ina ban tsoro. Yace kana cikin kallon shi Allah baka nasara sai ka ga wata kankara ta taso babu wani wanda ya ɗauko ta ita kadai kankaran nan ta zo ta fara bugun yatsun gumkin ne suka rushe sannan ta bugi gumkin baki ɗaya ya rididdige ya zama ƙura sannan kankaran nan sai ta fara girma tana ta girma tana ta girma har ta mamaye duniya baki ɗaya.
Ya ce to wannan shine ka gani. Sai ya ce haka aka. Eh mana ayo Allah ya bashi wannan abun nan. To ai haka gaji ba hikima ta Allah. Haka Yusuf ai da yana Misra, shi ma wannan ta faru da shi yana cikin gidan kaso, shi ma wanga hazihi bi tilka. Wa qala al malik inni ara sab'a baqaratin sumani ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrun wa ukhra yabisatin ya ayyuha al malik aftuni bi ru'ya in kuntum li ru'ya ta'buruna qalu adghath ahlamin wa ma kunna bi ta'wil al ahlami bi alimin. To ka gani shi ma sai da Yusuf ya zo annabi ya fassara, shi ma na annabi ya fassara. Ka gani yadda Allah yake lamuran shi. To yanzu sai ya ce to ga fasara da Allah na ya bani. Yace Allah baka nasara, Allah ya baka mulki mai dorewa. Yace babu mulki a wanga lokacin wanda Allah ya baka makai. Yace shine mulkin naka Allah ya masala maka da wannan kai na zinariya. Yace bayan mulkin ka ya kau, wata daula kuma mai ƙarfi za ta zo. Mulkin nashi shi wanga na Nabucodonosor shine daga shekara ta 605 zuwa 562 kamin miladiya. Mun shiga tarihi can baya. Mun gane ko kamin miladiya. To wanga Nabucodonosor muhallin shahid. Jikan Namrud ne, cikin jikokin Namrud wanda suka yi zamani da Annabi Ibrahim. Dama mun ce Annabi Ibrahim ba Iraq ba ne, dole sababiya. Alam tara ila jihad Ibrahim fi rabbi an atahu Allahu mulk. To ai wannan kakan shi ne wanga. To a wannan lokacin ne mai kasa ce to yanzu bancin wannan daula ta daula ta biyu su ne shine Amsterdam, daula ta Farisawa ta zo. Yace da harko su biyu ne, al'umma biyu ne za ta haɗa wannan mulkin, daga baya sai ya koma ga al'umma guda. To shine yasa sai Allah ya nuna mashi hannuwa biyu da ƙirji. Lokacin da suna su biyu ana ce mashi Empire Medo Perse, da Perse da ƴan Yunan suka haɗu suka yi shi. Yanzu da Darius Frene ya mutu shi wancan ɓangaren guda, sai Cyrus le Grand na ɓangaren Farisa sai ya riƙe mulkin. Yanzu sai mulki ya zama ƙirji, yayi ƙarfi. Shi kuma wannan mulkin ya faru ne shekara ta 550 zuwa 330 kamun miladiya. Yanzu ban ga daula ta rushe ta Farisa, sai ɗan yanki kaɗan wanda ya ci gaba har zuwa 711 wanda daula Umayya suka rushe shi lokacin Andalus. Mun gane ko? To yanzu sai daula ta uku ita ce Empire Greek, daular Yunan, a daula Yunaniya wadda take da manyan yan falsafa su fa Platon ɗin nan ko da ake so karata Aristotle da sauransu. To wannan daula ita kuma da ta ɗauka, ita kuma daga shekara ta 332 zuwa shekara ta 147 kamin miladiya, shi wannan Alexander Le Grand ya gaji baban shi Philip Le Grand, wa warisa Suleimanu Dawuda ko. Mun gane ko? To yanzu da ya ɗauki wannan mulki, sai ya ce in ya mutu general huɗu za su raba mulkin gida, su kasa daular na gida huɗu. Shi yasa cikin mulkin guda a can cikin wannan abin da duka shahun da muka kawo, sai aka yi dabba mai kai huɗu. Su ne wannan general guda guda huɗu, general general huɗu da suka raba empire wannan na Greek bayan mutuwar Alexander. Shi kuma Alexander kin ga shine wanda gina Alexandria ga ta Misra, shi ne gina ta. To Alexander ya mutu, sai Ptolemeus da Lysimaque, Cassander, su ne ƙunga manyan general shi wani suka keta su gida huɗu. Shi ne aka masala da ciki da kadasaru. Mun gane ko? Saboda ai cinya guda tsawon matsayin ƙafa biyu take. Shi yasa tunda guda biyu ne su ne za su rabuwa huɗu. Mun gane ko? To shi ne wannan. Yanzu sai fancin wannan daular sai ta huɗu, ita ce daular Rumawa, daular Rum, wannan ne ɗamfin Roman. Sannan ya ce sai wannan babbar daula mai ƙarfi kuma za ta zo, ita ce da aka yi ƙawawa da ƙarfi. Saboda sun yi ƙarfi, saboda daula ta Ruma sai da ta yi sarki wajen 86. Wannan daula ta daular Rum ce, wannan daula ta Rumawa wadda ita ce Allah dan tsakuro mana alif lam mim غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد وما إذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء.
Kuma
Ina da tare da masu Qur'ani. Mun gane ko?
Suna nan duka.
To mun gane ko? To shine wannan. A to kan mai karamba ne. To shine wannan Allah subhanahu ta'ala ya tsakuro mana wannan daula ta Rumawa. To ita wannan daula Rumawa ta wara ne tun daga shekara ta 27 kamin miladiya har ya zuwa shekara ta 476 déclin de l'Empire romain a cikin ma'ana masu isfar. Daga nan ne isfar mu abin da suke farawa. To wannan aka yi da yake to lokacin da wannan daular aka yi awa biyu aka yi, ya ce wannan awa biyu da ka gani daular Ruma za ta rabuwa gida biyu. Daular Rumawa ta gabas da ta yamma.
Empire romain d'Occident et d'Orient. Empire romain na Occident da sun rabu biyu lokacin shekara ta 395, 395, da Theodosius da garan ya rasu, sai ɗiyan shi guda biyu Arcadius da Orius sai suka raba, wanga ya ja gabas, wanga ya ja yamma. Ta yammakin ita ce mai Rome, capital Italy ta yau. A 395 suka rabu biyu. To yanzu wannan lokacin sai ya ce na gabas shi kuma shine can Constantinople, capital Turkey aujourd'hui, Istanbul. Shi ne can capital ɗin wancan can empire abin na Byzance, Empire Byzantine, wancan shi ne wannan Constantinople. Mun gane ko? Constantinople wanda Daular Usmaniya suka ɗauki Constantinople a 1453, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu cikin hadisi, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taftahunna Constantinople. Cikin hadisi za ku vous allez prendre, vous allez conquérir le Constantinople, et en 1453 suka ɗauki Constantinople. Mun gane ko? To shine wancan daula wancan ta yankin gabaci. To yanzu sai ya ce wannan daula ta yammaci ita kuma ta Rome za ta kasu gida 10, ita ce aka yatsu. Yatsun nan ya ce wannan daula ta yamma ita ce za ta kasuwa gida 10. To wannan kuma sun kasu gida 10 shekara ta 406 na miladiya, wanda yake da tribu barbar, mayya mayya wasu ƙabilu guda 10 barbar, su ne wanda suka haɗa Europe a yanzu, wanda daga cikin hatsabibiyar tribu, hatsabibiyar ƙabila ita ce ta Faranshi a cikin wannan da diskin. Mun gane ko? Suna cikin da kaga da aka musu barbar. To wannan su da suka bi su ne donc les Wisigoths, les Ostrogoths, les Vandales, les Burgondes, les Angles, les Francs, daga nan ne France. Les Angles na anglais, na les Burgondes, les Saxons, les Jutes, les Huns. Wanga guda 10 su da les tribus, wannan yatsu guda 10 da suka tarwace wannan empire na Rumawa na yamma. To sai ya ce mishi, don haka, jiba hikima ta Allah, sai ce wannan kankarar da kaga ta zo, ina ta fara bugu, yatsun nan ta fara bugu. Yace wannan kankarar da ta fara bugun yatsun nan, to daula ce ta biyar ta Allah wadda zai kawa ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da haka ta fara bugun yatsun kenan lokacin da empire na Roman na ƙarshe za su tarwace, a lokacin nan ne za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kaɗan kaɗan ne zai zuwa rushe dukkan wannan butun butumin.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Sai aka fara da yatsu. To haka aka yi Annabi sallallahu alaihi wa sallama an yi ta shekara ta 571 ko da 71 gwargwadon sabanin masu tarihi da cikin Amul Fil a lissafin Larabawa. Mun gane ko? To kenan miladiya shine 700 571. To a wannan da 71 shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai aka bashi annabta 610 na miladiya. To sai ya tabbatar maka da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shi na cikin Sahih Muslim cewa al-fatara sittu qurun, sittatu qurun afwan, ma bayni wa bayni ibn Maryam aw Masih ibn Maryam sittatu qurun. Yace ƙarni guda shidda za su raba ni tsakanina da Isa ibn Maryam. Wannan ahlul fatara da ake cewa wanda suke da hukunci na daban a cikin abun nan. Mun gane ko? To wannan me yake da suna ƙarni shidda, Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi 570, aka ba shi annabta 610, ƙarni nawa?
Shidda kenan.
Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu
To wanda ka gani wannan ya ce to wannan sai kaga sai tana ta girma, tana ta girma, tana ta girma wannan kankarai, ya ce har san mamaye duniya baki ɗaya. Sai ce to wannan shine daula ta Allah da zai kafa tare da annabi na ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wadda shine sai ra jamais détruit, ba za a taɓa rushe ta ba. Ba za a taɓa rushe ta ba. Yanzu da ya faɗa mishi wannan, ai sarki sai da zube. Wurin gaskanta shi, ya karrama shi, ya karrama shi, saboda an ba shi sura zama. Saboda Allah yana daga cikin hanyoyin da yake ba sarakai a solution ta hanyar mahulki. Tana da dukkan manyan sarakuna ta hanyar mahulki ne cikin tarihi kake ganin Allah na ba su wata solution cikin rayuwa. Mun gane ko? To ka gani yanzu da ya gamsu, ya gamsu, ya ce lalle Allahnku shine Allah, Ubangijinku shine Ubangiji, kuma shine sarkin sarakuna. Eh, wannan haka hodi, haka ga in ka koma Bible tana nan ai duka cikin yare duka an tarjama su. Mun gane ko? To ka gani saboda ya gamsu, to wannan shine. To yanzu abin da za mu karkare kana gani kenan sirrin. Sai ka gani Yanzu dibo ka gani at-tanasuq, saboda wani ilimi ne mai zaman cikin ulumul wahid. Ai na malam lokacin da ya wata muhadara wadda na dai saurare ta ta kafa abun nan, saboda ina cikin balaguro lokacin da yi ta, ina cikin wani uzuri, na so in zo in ji ta wannan ilmomi masu alaka da tafsiri. To ai ka gani akwai fanni na tanasuk, na munasabat. To yanzu ne baka gani sura da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan aya, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kullihi. Sura ta Tauba aya ta 30 da nawa da uku. Wagga abna aya ta 33. Wagga aya ta 33 sai ta daidai da aya ta 33 shi ma cikin wannan Daniel Dokin ga lokacin da ya ce lokacin da za a rusa daular Rumawa kin lokacin da Annabi zai zo, ita ma aya ta 33 ce. Mun gane ko? Ko ba haka ba? 33 nan 33. Haka aya ta biyu ta cikin suratul Safi, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, ta suratul Safi ko ita kuma aya ta tara ce. To ita kuma wannan aya ta tara yanzu sai ka ɗauka wanga abin a surorin da suka yi magana dukkan wanga hakikanin dauloli wadda har daula ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Daniel 2 da Daniel 6, in ka gama bakwai da biyu na za su baka tara. To su suka baka aya ta tara kuma wata sabti da ta tabbatar maka huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Na ƙarshe sai ka ɗauki suratul Safi ga malaman Qur'ani lambar ta 61 ce tartibin sura ta 61. Mun gane ko? Sannan shi kuma bayanin ga ya fara cikin na hakikanin wannan addini na musulunci Daniel 2. Mun gane ko? Yanzu ka ɗauki biyu ka ƙara da 61 ka samu nawa? 63. Shekara nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya? To wannan su ne abubuwan da ake daɗoya saboda musulunci ga sai ya kai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alƙawarin shi zai kai duk inda yake so ya kai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gwada mishi mulkin shi dukkan fi masharikil ardi wa magharibiha. To wanga shine daga cikin mayan abun da ake horarwa addinin gana mu, al'adun mu masu kyau, sannan arziki da ke makare a cikin wanga ƙasashen ya za a kaiwa gare su, dole sai an biyo ta abin da kuka yarda shine musulunci. Shi yasa kwanakin da suka fito ta zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suna can wasu horon shi, wasu Almani, wasu Finland suka aiko bidiyo da zabarman da Hausa da zabarmanci da irin harsunan gida saboda a tada ya muki suna waje. Ai sai ka zo na ka faɗi. Amma daga can sannan ake a Niger suna a tada ya muke ai irin Charlie Hebdo da aka yi na Dominican. Shi da suka so a tada ya muke a ce ai ga wani rikicin addini can ga wani wane ne, suna biya kowace hanya su ga sun fusata. Sai mun yi hankali. Allah ta bala na jagoranci ba lokaci za mu tsaya bakin nan ya astaghfirukum subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
To alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. To, an ce turare ƙamshin shi ne yake sayar da shi, ba wai mai sai da shi ne yake sayar da shi ba. Ko ba haka ba? Da baka labarin wane a ce ba shi ne wane ko a ce ba shi ne wane, a bari ka saurara ka jiya. Mai cewa a saurari wane ka a saurari wane, wannan hayaniya ce. Mutane ba mahaukata ba ne, kamar su saurara suna da hankali sai bakan su hukunci. Mun gane wannan. To, wanga wannan karatu kun ji dai duniya ce mai zaman kanta. Babu fannin da ba a shiga ba. In geography ce, in history ce, kai har cikin kiristanci da yahudanci an shiga. Babu abin da ba a shiga ba, ko ba haka ba? To, Allah ya saka ba malam da alkhairi, an shiga fannoni daban-daban waɗanda wanga muhadara karatu guda ko saurare guda bai isa. A koma gida a bi kayyuna. Ana faɗi kana rubutawa don wasu da su haukata ka zasu. Kun ga abin da muke gaya ma 'yan uwanmu ɗalibai, mu dage mu nemi ilimi. Wato cin zanzana da hayaniya ba su warware matsala. Bayani a ilmance da hujjoji sai shi kama hankalinka.
Shi yasa muke cewa mu dage mu nemi ilimi, mu dage mu nemi ilimi. Ba irin muhadarar da ake yi ma ta'aliki bace, saboda abubuwan da dai an ka ɗauka yanzu suna buƙatar sai an koma an ɗauke su. Illa dai yi abin da zan yi bayani, akwai abin da ake cewa ikhtisar. Zan yi ƙoƙari in ɗan lakhasa waɗansu abubuwa kaɗan, saboda dole sai an koma gida a rubuta sauran abubuwa. Abu na farko, abin da za mu ce ma maƙiya addinin musulunci, Allah ya ce qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Duk abin da sun ka aikata to suna kusa ga nadama, amma qalilin na mu haka za mu ce musu. Akwai magana da malam yayi cewa musulunci shine hasken da zai mamaye duniya kuma shine ke da rinjaye. Ba ana nufin dole sai mun fi ƙarfin su ta makamai da technology ba, haka ake nufi ba. A shi ƙarfin musulunci cikin aƙidar yake. Shi yasa ba wata gwamnati mai makaman nukiliya ko da wani abu da za ta hana musulunci ya shiga ƙasarta ko ya hana ta kai wani yanki inda Allah yake son ta kai. Nurun yaqzifuhu Allah fi qulubi ibadihi. Magana kan ta'addanci da abin da ya kama da haka ba magana ce irin wanda wannan karatu guda zai isa ba, ko biyu ko uku ko huɗu. Karatu ne mai yawa, don haka babu ba a iya cewa za a yi ƙare shi. Abin da zan ɗan tunatar da kanmu kawai nukta uku ne. Sanda wata rana mun taɓa yin karatu cikin maganganun da muka yi game da ta'addanci, mun yi bayani kansu. Amma dai in yi muku talhisin iya abin da kamar ya zo, don shi kaɗai ne zan faɗan waɗannan. Na farko shine cewa duk in za a tada hankali a duniya, akwai abubuwa guda huɗu da ake bi don a tada fitina. Na farko, al'aqida. Za a yi amfani da abin da mutane suka yi imani da shi don a tunzura su. Ba Yahude, duk Yahudawan duniya abin da ya haɗa su Yahudanci. Kenan in ka taɓa ba Yahude a wata ƙasa, ka taɓa Yahudawan duniya. Kiristoci abin da ya haɗa su a duniya Kiristanci, idan ka taɓa Kirista ka taɓa Kiristocin duniya. Musulmi abin da ya haɗa su Musulunci, idan ka taɓa Musulunci ka taɓa. To kun ji an yi amfani da waɗansu su zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda a tada fitina a duniyar musulmi gaba ɗaya. Haka akwai wani shi kuma ɗan Najeriya ne, ba an ce ko yana Ingila, shi ma kwanakin baya ai kuna ji yana zagin musulunci. Saboda son aka yi duniyar ta har ke don babu inda babu musulmi. Abu na biyu, annasab, ana amfani da dangantaka ta jini ko ta kabila. Shi yasa in suka yi amfani da addini ba su samu nasara ba, sai su yi amfani da dangantaka saboda a tada rikici tsakanin wata kabila da wata kabila a duniya. Abu na uku shine ni annasab, al-aqida, sai kuma addam, al-ard, ƙasa. Shi yasa suke amfani da wata ƙasa don su tada hargitsi a wata ƙasa ko a wani yanki. Kun ga Najeriya kudu da arewa, Sudan kudu da arewa, kuma ka ba ne China, Taiwan da China, Koriya ta Kudu, Koriya ta Arewa, duk dan a tada fitina. Sai abu na huɗu shine al-maslaha al-khassa. A samu mutanen da ba su son kowa sai kansu, cikin malamai ne, cikin 'yan siyasa ne, cikin masu kuɗi ne, cikin 'yan wani yanki ne. To waɗannan da an same su gurɓatattu ne, da su za a tada fitina a cikin al'umma. Kana tare da mutane, dole ne ka yi rayuwa irin ta kowa. Mun gane ko? Abu na biyu, nukta ta biyu, su ma guda huɗu ne. Wannan akwai wani shugaban 'yan sanda na garin Makka da aka yi muhadara a Rabitatul Alamul Islami, majalisar malamai ta duniya, wanda na halarci wannan muhadara lokacin ina Saudiya. To ya kawo fa'un guda uku. Yace in ka ga ta'addanci ya zo, to waɗannan fa'un guda uku su ne rukunnan. An gane ko? Rukuni na farko ya ce alfata, a samu saurayi mai jin ƙarfi, ƙaton ƙaddara. Saboda tsoho mai shekara 60 ko ya ce ya ta'addanci bai iyawa jama'a. Muna ganewa, shi dai ƙoƙari ya ta sallah da zikiri, a jira abin da hadisi ke ba, a jira mala'ikin mutuwa. Na biyu ya ce alfikr, a samu tunani na ta'addanci, a ba ku shi ku sha sai kun yi tinkin. Yace na uku alfulusu, a samu kuɗi. To ni kuma da ya faɗi wannan ina zaune sai nace to ni dai a fahimta ta kuma daga baya nace ya kamata a samu fa'un ta huɗu a ciki. Da an samu alfata, aka samu alfikiru, aka samu alfulusu, ni ko nace za a samu alfasadu. Mun gane wannan? Sai nuktoci guda huɗu Su ma waɗanda zan faɗe su ne don duk in yi talhisin karatun da malam ya gabatar. Shi ne cewa ta'addanci yana da rukunai guda huɗu. Matuƙar ba su aka warware ba, a bar zuwa ana yin magana kan warware ta'addanci. Mu riƙe da kyau saboda kan mu zamanto sakarkaru. Abin da ya sa malam ya ba mu tarihin ta'addanci a jiya da yau shine wato talhisin ta'addanci a jiya da jihadi a jiya, da ta'addanci a yau da musulunci da jihadi a yau. Duk abin da za a magana yana buƙatar wato ad-dawabit wa shurut, na taɓa gaya muku. Dawabitul jihad, shurutul jihad, la budda min tawafur shurut wa intifa al-mawani. Ba a jihadi hakan ga a hargitse. Duk wani abu a ka'ida dawabitud darura, shurutud darura. Amma kawai sai a zo a yi wani abu kaga mutum yana ganin ya fahimci nafsi, aina shurutu wa dawabit? Duk mas'alar da zaka bayani kanta, ko ta aqida ce ko ta fiqh ce, na gaya muku la budda bi tawafuri shurut wa intifa'ul mawani, wa intifa'il mawani. In ana son a magance a ta'addanci a duniya, ko ka gane wane ne dan ta'adda, tunda mugu mugu ne, ko an fi ƙarfi na, amma ba za a iya hana ni in fahimci gaskiya ba, ko ba haka nan ba ne? To abu na farko, masadir na ta'addanci guda huɗu ne manya. At-tamwilu, wa yake ba masu ta'addanci kuɗi? Ko ba haka nan ba ne? Wa yake ba su kuɗi? Sai a ce an kama ‘yan ta'adda da ero, an kama ‘yan ta'adda da dolar, kuma a Afirka ba a buga dolar. Wa yake buga dolar? A Afirka ba a buga ero, wa yake buga ero? Kenan daga nan za a gane waye ɗan ta'adda. Ɗai kenan. Na biyu, al'asliha. Ba a ta'addanci sai da makami. Sai a ga ɗan ta'adda wani lokaci ya mallaki makamin da sabon bugu ne. Kuma ba a buga makami ba a san ƙasar da ta buga shi ba, don da kwanon tuwo sai an rubuta made in China, made in Turkey. Eh, so wannan makamin made in Wayne. Mai buga makami shine ɗan ta'adda. Muna ganewa? To in an samu makamin nan, tambayar da za mu yi masu waɗanda suke zancen ta'addanci, wa yake ba ‘yan ta'adda kuɗi? Wa yake ƙera musu makami ya ba su makami? Abu na uku, wa yake ba ɗan ta'adda abinci? Ko kana da bindiga kana da kuɗi, in kana jin yunwa. Ana iyawa? Wa yake kai musu abinci ta jiragen sama? Wa yake sawar ƙungiyoyi na sunan wani kurwaruzu ko wane ne a cika su da abinci da sunan za a je a taimaki talakawa a kai ma masu kisan mutane? Abu na huɗu, wa yake ba su labarai? Wa yake ba su labarai ta inda za a kai musu hari ko an tunkare su ko ku ga inda ya kamata su kai hari? In dai har an ka san wanda yake kula da waɗannan abubuwa guda huɗu, to an san ɗan ta'adda. Kuma in ana son a tsaye da ta'addanci, to waɗannan su ne abubuwan da za a bi. A hana abinci ya kai gare su, a hana kuɗi su kai gare su, a hana makamai su kai gare su, sai ni a hana labari ya kai gare su. Na rantse da Allah ba sai ma na rantsuwa da Allah ba, in dai waɗannan an ka hana su, to ni na tabbatar da ta'addanci ko an ce za a yi shi babu inda za a. Ba sani ko mun fahimta ba. To ƴan uwa,
Bidabt abin da ya faɗi wannan na ƙarshe, abinci. Satin da wuce sozawa Nijar da suka yi suke fafutuka da 'yan ta'adda na kan wajen yankin Tillabéri, Operation Almahaou da suke ce mata. Yanzu abin da suka ba da cewa suka yanzu 'yan ta'adda suke gama da su neman abincin da suke nafi saboda masadirkin sun yanke wanci. Kamar shi yanzu suka kawo hujumi a'a ta noma ce suke yi.
An yadda bindiga.
Mun gane ko?
An yada bindiga.
To kaga to wannan saboda me yanzu an ɗauki duka an wanga masadirkin an fara kace su da kuma samun labari yanzu makami mada ɗan otan da aka samu a Maiduguri a cikin otal ana koya ma 'yan training wanga Lakurawa da aka kira da lokacin da Macron ya zo ya raba garrama. Ya ce suna da kuma kwanakin da aka ga can cikin Maiduguri a cikin otal bature da yake koya training da makami na NATO wanda duk aikin irin wannan makamin da ga madikin nan wai dan Itali abin da malam ne ya faɗi haka kin kaga wannan haƙa'iƙi ne. Shi yasa ga maudu'in yake cewa waƙi duk abin da ake faɗi za gani abin gashi a ƙasa kusa ga kai.
To don haka ina kira zuwa ga ‘yan uwa, duk da yake mun ci lokaci amma dai cikin fa'ida ne ba cikin banza ba.
Karatun Qur'ani da hadisi kadai bai isa. Kakka zamanto wawa. Kun ga ƴan Boko Haram da dama mahaddata Alqur'ani ne aka ruɗe su. Matuƙar baka tsaya ba ka fahimci yaren Larabci da ƙa'idodi na ilimi, za a yi amfani da kai don cutar da musulunci. In baka san ulumul ala ba, qawaidut tafsir, baka san qawaidul hadith ba, baka san qawaid na usulul fiqh ba, baka san alqawaidul fiqhiyya ba, baka san usulul lugha ba, Larabci ɗaya za ka ɗauka, wallahu la yahdi al-qawm zalimina, Allah bai da mutane azzalumai. Allah ya ce qatilul kufar, qatiluhum, ku kashi kahirai duk inda kun gane su, wa qatuluhum haythu saqiftumuhum, aje a kashe su. Yaya ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa dole musulunci? Ya ne jihadi? Ina sharuɗin jihadi? Muna kira zuwa ga ɗalibai, rena ulumul ala na shari'a da na lugha yana daga cikin abin da zai sa wa kafiri daga America zai amfani da kai. Kafiri daga Turai, kun ga an yi amfani da mahaddata Alqur'ani a Maiduguri, an je an sa su, mutum ya zo ya iske mahaddata Alqur'ani yana hafizin Alqur'ani, ana sallar asuba lokacin sanyi, wanda ba ƙaramin imani ke sa mutum ya taso ba, ka zo ka tada bam ka ce Allahu akbar, ka yi jihadi. Shin waɗanda kake kashewa kana cewa kafirai ne, shin wanda ya bashi makami shi wani iri ne? Tura wanda su ba su makamai musulmai da ko kafirai? To su ko da yanzu mu ɗauka a fahimtar su waɗanda suke sallah kafirai ne, su ko waɗancan turawa Amerika kafirai ne. Shin da kahirin da yake sallah da kahirin da bai sallah, wanda ya kamata a fara kashewa? Shin haka ka ce abu haramun ne, ka yi amfani da makamin da shi wannan wanda kace kafiri ne, kuma ka yi amfani da shi. Kuma ka yi amfani da kuɗinsa, dole da turancin na aka buga ta, kuma an rubuta God bless America saman dola. Turancin ne, kayan da kake aiki da su nasu ne, na'urar da kake aiki da ita ta su ce. To kun ga ashe in dai mai karatun addini bai da wayewa ta addini, wallahi kana iya zamantowa kayan aikin mutum. ‘Yan uwa musulmi, ba abin da za mu yi illa mu ƙara yi malam godiya, kuma dai kun gani za mu rinka gayyatar masana ko a nan masallaci na Mai Kadizal ko kuma a can Masjidin Rahma daga lokaci zuwa lokaci, saboda a zo a ƙara haskaka wurare. Ka ƙara gaska sa tsammanin ka kai ƙarshen ilimi. Aqalun nasi man jama'a uqulan nasi ila aqli wa a'lamun nasi man jama'a uluman nasi ila ilmi. Ina ganin mun kai ƙarshe, malam Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sake haɗa fuskokinmu a wani wuri daga cikin wurare waɗanda ake gabatar da ayyukan addini. Kuma ƴan uwa muna godiya da haƙurin da aka yi, saura ƴan uwa kuma da suka zo masallaci mun ɗan ƙara akan lokaci, yau rana ce ta ƙare wannan darasi sai bayan sallah karama insha Allah ta'ala. Muna ba ku haƙuri saboda yanayi ne na karatu. Muna fatan yadda Allah yake haɗa fuskokinmu a waɗannan wuraren, Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna Firdaus al'a'la ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.